So gani suke mutane suna ta tambaya cewa yanzu in aka fita buɗe wannan, shin zai rage farashin man fetur ne a ƙasar, ko kuma akwai wasu forces da suke determining farashin wannan man fetur?
Amma akwai raɗe-raɗin a wannan shago da ake ji da shi a Kano, shi ma yana yunƙurin zai rufe.
Shoprite.
Shoprite.
An ce wai banda selfie ba abin da ake zuwa yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A yau za mu kawo muku hira ne akan tattalin arzikin Najeriya da abubuwan da suka dami Najeriya, tare da baƙonmu mai suna
Ismail Ɗanjuma Ali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin ɗan taƙaitaccen tarihinka, Malam Ismail Ɗanjuma?
To, Malam Salisu, za mu fara da sunan Allah. Ina godiya da wannan gayyata da kuka yi mini. Da yake dai mun daɗe tare ana tattauna irin wannan batutuwa dai ta bayan fage. Yau kuma na ga alamar kana so wasu daga cikin al'umma da ɗalibai su san wasu daga cikin abubuwa. To, da farko dai, game da na faɗi sunana, kuma na kasance na yi digiri na na farko a jami'a ta Bayero wadda take Kano. Na yi digiri na biyu wanda aka fi sani da MSc, shi ma dai a fannin tattalin arziki a nan jami'a ta Bayero. Insha Allah zan yi na uku, amma zan nemi wata jami'a a wani ɓangaren.
Me yasa ba ka a jami'ar Bayero ba?
Da zan je wanda za mu tattauna shi insha Allah a wani lokaci. Na kasance tsohon malami da yake koyar da lissafi wanda aka fi sani da statistics da econometrics da kuma macroeconomics da micro da labor da sauran dai fannuka da yake cikin tattalin arziki a nan sabuwar jami'a yanzu ta Sa'adatu Rimi da take a nan Kano ita ma. A taƙaice dai, Malam Salisu, wannan shine dai taƙaitaccen bayani a kaina.
Masha Allah. So tambaya dai ta farko shine, mutane suna ta ganin cewa an buɗe wannan sabon refinery na Dangote da kuma sauran da ake neman a buɗe, duk da dai cewa wannan na Dangoten zai iya, kamar me zan ce, zai iya ciyar da gabaki ɗaya Najeriya shi shi kaɗai ma, banda iya sauran ƙwaya huɗun wanda na federal government ne. So gani suke mutane suna ta tambaya cewa yanzu in aka fita buɗe wannan, shin zai rage farashin man fetur ne a ƙasar, ko kuma akwai wasu forces da suke determining farashin wannan man fetur?
To, Malam Salisu, wannan tambaya taka mai wahala. Amma dai dole mu ansa ta saboda mutane su fahimci tattalin arziki yadda yake. Akwai abin da ake kira economic stability. Kwata-kwata ba yana nufin wai farashi ya sauko ba ne ba. A'a, akwai ɗan adam yana shiga damuwa idan ya shiga shago ya sai Royco ₦5 yau, gobe ya zama ₦6, jibi ₦7, gata ya tafi ₦10, ya ɗan kwana ɗaya a 10 ya ƙara tsallakawa, sai ya kasa budget ɗin me zai je ya saya saboda bai san farashi ba. Amma inda zai tsaya ko da a ₦50 ne ya dai daɗe a wannan, to ɗan adam sai ya sami stability.
Sosai.
To gaskiya maganar saukowar farashin man fetur, wannan wani abu ne mai wuya. Duba da cewa abubuwan da suke determining, ma'ana suke zama maƙasudai wajen tabbatar da farashin man fetur, sun wuce kawai wai a ce muna da wai matata ta man fetur. Akwai misali logistics, motsawarsa daga can wari ɗin ya zo zuwa can, tafiye-tafiyensa.
zuwa can,
Sannan akwai shi kanshi masu haƙo man fetur ɗin su ɗago shi sama, irin su Mobil da Texaco da Shell, suna cajan kuɗi ne a farashin dala. To in dala ya motsa, su ma za su motsa. Sannan kuma man fetur ɗin nan ana fidda shi ƙasar waje a samu dala a sai da shi. Shi ma kuma Aliko Dangoten da kamfanin nasa, kamar yadda na ji labari, su ma dai a dala za su saya. To kaga kenan dala ita za ta ci gaba dai da da determining farashin shi ko saukarsa.
rising,
Amma dai a taƙaice dai, kamar yadda na gaya maka, ana sa rai za a sami stability insha Allah.
Ko da kuwa dubu biyu ne, masu sauraro dai a yi haƙuri.
Eh, a dama aka samu stability da sauƙi da a ce kullum kana tunanin abu zai tashi.
Abu zai ta
In ya tsaya daidai wajen ko yanzu kamar wannan naira ce.
Na'am.
Ko a 1,000 ta tsaya da wani abu yanzu, in dai har ta tsaya ba za ta tashi ba. Ba su za ga mutane hankalinsu ya kwanta. Yanzu kamar yanzu mutane da yawa sun tsaya wajen masu importation.
Ƙwarai da gaske.
Suna za ga sun tsaya cak, waɗansu sun ma rarrafe kamfanin su saboda suna tunanin kar su je su siyo abu kuma dala ta yi ƙasa.
Kasuwancinsu. Ƙwarai da gaske.
Ko kuma da a ce saman za ta yi, to suna son haka, amma kuma me in tana saman tana ƙasa za su dinga tsoron siyo abubuwa, saboda in suka siyo ta yi ƙasa, kaga su fa asara su shiga.
Za su faɗi.
So wasu za ga sun tsattsaya, wasu suna jiran ta sauko kuma sai ta ƙi saukowa, sama take yi.
Za su Ƙwarai da gaske.
To kaga su kuma za a kai ga lokacin da in abu ƙwaya 10 suke siyowa, to yanzu fa tunda saman nan take kuma ba sa siyowa a lokacin da ya kamata nan, so kuɗin su bai ƙarasa saman nan da za su iya siyowa ƙwaya 10 nan ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To sai dai su koma biyar ko uku.
Biyar, shida, eh.
Kaga yanzu an kassara su.
Ƙwarai da gaske.
Dan ko sun siya abin da zai irin za ga ba masu da kuɗin da za su yi biya salarin ma'aikata da sauransu.
Ƙwarai ƙwarai.
So dole sai dai kamfani ya liquidating.
In ka kalli labarai da suke bayyana, duk da dai har yanzu ba mu samu wata ƙwaƙƙwarar jarida da ta saka ba, amma akwai raɗe-raɗin a wannan shago da ake ji da shi a Kano shi ma yana yunƙurin zai rufe.
Shoprite.
Shoprite.
An ce wai banda selfie ba abin da ake zuwa yi.
To kaga duk abubuwa ne da suke janyo rashin stability, shi yake jawo irin waɗannan abubuwa su faru, Malam Salisu.
Gaskiya.
Na'am.
Wannan haka yake.
Na'am.
To maganar ita naira. Shin ya me kake ganin za a yi wanda zai iya stabling shi ma ya ta zama stable, ba wai musu ta sauko ba. Amma ta tsaya stable ɗin.
Gaskiya ne.
Me kake tunanin za a yi wanda zai iya stabilizing wannan naira ta tsaya ma a yanda take?
To shi ka san yadda ake determining farashin naira kamar yadda ake determining farashin rago ne in sallah ta matso. Iya adadin jama'ar da suke bin ragon nan suna so su saye shi, shi yake sa mai ragon nan ya ringa ƙara masa kuɗi.
Haka ne.
To in ka kalli yanzu kaga Disamba ta taho, Kiristoci da suke ƙasashen waje suna so su dawo gida Najeriya su zo su
Su yi shagalullukan
shagalullukan bikin addinin su. To za su taho da dala da yawa, sai su cika kasuwa da ita, sai farashin ta sai ya sauko.
Farashi ya sauko. Haka ne.
Amma in sun tashi tafiya kuma za su kuma buƙaci dala.
Suna buƙata.
Za su shiga kasuwanni sai su je da naira suna neman dala.
Su nemi. Ko nawa ne a lokacin da suna da yawa?
Ko nawa Suna da yawa, to za ta tashi dala.
Za ta tashi.
A lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa mai ritaya Janar Muhammadu Buhari, ya sa aka bashi wasu alƙaluma akan wai me da me ma ake siyowa ne daga ƙasar waje da har ake neman dala ido rufe. A binciken da aka samu, a yadda dai suka fitar da sakamako, sun ce har da tsinken sakace ake sayowa da dalar Najeriya. Wanda kaga ko a nan 'yan katako tamu dai ai ya kamata dai a ce ana iya haɗa tsinken sakace a je a siye shi da naira, ba sai an nemi dala an siyo shi ba.
Gaskiya ne.
To yana daga cikin dalilai ma da yasa ake so a yi refinery ɗin nan. Muna da man fetur, amma sai dai a fitar da shi ƙasar waje mu sayar musu, mu sayar da farashi mai tsada, muna ihu muna murna, su kuma su gyara shi su turo mana shi su ma da farashi mai mugun tsada Wanda ya fi wancan ma, kuma dole mu saya tunda ba yadda za mu yi, da man fetur muke amfani.
wanda ya fi wancan. Kuma yanda nake ji an ce wannan wanda muka fitar musu ba fa wai iya fetur suke fitarwa ba. Akwai wani wasu ma'adanai a jikin shi shi kaɗai, irin su jet fuel ɗin nan da su kala kala dai, kusan an ce kusan ƙwaya nawa, amma mu wanda za mu dawo da shi ɗin fetur ne.
Ƙwarai da gaske. Na'am na'am.
Ba wanda wai wannan wai su jet fuel ɗin da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Subhanallah.
Saboda haka shi refinery yana da amfani. Za a fidda man fetur, za a fidda gas, iskar gas da muke dafa abinci da ita, za a fitar da gas wanda ake zuba diesel, diesel kenan ake kiransa. Za a fidda baƙin mai, za a fidda abubuwa da yawa, sai a sayar da shi da naira. Kaga za a rage buƙatar wannan dalar da ake nema.
Dala.
To insha Allahu wannan shi zai kawo abin da na ma magana, wannan daidaito na stability ɗin.
Na To amma kana ganin cewa in aka siyar a naira Mu ba kun karya mana inda ake samun, ko in ce ba sun karya mana daidai inda ake samun foreign reserve ba na dala?
Na'am.
Saboda sai ƙasa tana da at least dala sosai shine ta cancanta ma irin take jin tana iya zama a ƙafarta sosai. To amma in a ce yau ba mu da dalar nan, muna karɓa da naira, still ina ganin kamar an gudu ba a tsira ba kenan.
Eh to, babbar matsalar dama shine idan kana so farashin kuɗinka ya ƙara daraja, hanya biyu ce. Wala ka ƙara fitar da kayayyaki waje domin a samu wannan kuɗi daga waje, ko kuma ka hana ko ka rage a shigo maka da abubuwan da kai kuma za ka je ka ba da wannan farashi.
Na shigowa.
To yanzu ka ga in aka yi wannan refinery, eh, ta tabbata kenan man fetur ɗinmu ba duka ne zai ke fita waje ba. Amma kamar yadda na gaya maka, da dala za a ke sayan shi a yadda na ji labari Aliko Dangote da dala za a ke sayar masa.
In ƙasar waje kenan su sayar ko kuma har na cikin gida?
Shi Aliko Dangote da dala zai zo ya sayi man fetur ɗinmu. Saboda man fetur ɗin ya fi ƙarfin iya mutanen Najeriya su ringa amfani da shi. In ya refining man fetur ɗin, zai sayar mana da wani ɗan kaso da za mu buƙata, zai ɗauki ragowar su Nijar, su Chadi, su South Africa, su kuma dala zai ce su bashi.
Zai sayar kuma wasu countries.
Saboda haka shi ma dai ba shi da wata damuwa. Kuma dai daɗin daɗawa gwamnatin tarayya tana da kaso mai tsoka daga cikin kamfanin nasa na yanzu refinery ɗin, ya kai kaso 30 cikin 100. Wannan kuma zai ba su dama su yi maganar farashi, su ce ga abin da za a ke sayar da man fetur, saboda kamfani ne suna da kaso 30 a ciki kuma.
Ga kuma shi kanshi investment ɗin an ce kusan dala biliyan 19 ne investment ɗin. So kaga ya ƙara wa market cap ɗin ƙasar gabaki ɗaya ma Daraja sosai.
daraja. Ƙwarai da gaske. Muna sa rai za a sami stability. Abdulsamad Buwa yana nan yana yin nasa shi ma. Akwai wasu mutane 'yan Najeriya daga kudancin ƙasa, su ma suna nan sun ƙirƙiri 'yan guntattaki dai wanda za a ɗan fidda dai man fetur ko da na local government ɗaya ne dai a cikin gurin dai. Zai ishe su su ma.
Su ma dai irin ƙanana ƙanana.
Eh, ƙanana ƙanana. Insha Allah ana sa rai in dukansu suna aiki za a samu daidaiton farashi. Eh.
Masha Allah.
Na'am.
Masha amma shi yanzu in ya siya da dala, ya siya shi crude oil ɗin da dala, in ya ce zai siyar da naira, eh to, amma yanda nake tunanin in zai siyar da naira ɗin, baka tunanin kamar faɗuwa zai yi?
A'a, babu faɗuwa. Babu faɗuwa saboda ai yana da kamfanonuwa da suke nan Najeriya da yake biyan albashi da naira. Saboda haka kuma abin da ya sa kake tunanin ma faɗuwar, ai saboda mu yanzu dala ce yau ka ji ta 1,000, gobe 1,500, jibi. To yanzu in kuma aka ce farashinta ya tsaya cak, kaga ba maganar wani faɗuwa.
Ya tsaya. Faɗuwa. Gaskiya ne.
Abin da ka bayar dai shi ɗin ne dai a naira, shi ɗin ne dai a dala.
Gaskiya ne.
Eh, wannan shi ne. Kuma zai canza kuɗi, wannan kuɗin in ya sayar mana da naira muka saya, zai biya albashi, zai ci gaba da biyan bankuna basussukan da yake karɓa da sauran abubuwan da yake gudanarwa a nan da yake buƙatar naira, sai ya amfani da wannan naira sai. Wanda kuma yake fitar da shi su Nijar, su Chadi, su South Africa da sauran mabuƙatan man fetur ɗin, su kuma da dala za su bashi. Kaga zai sami dala da zai amfani da ita a nan.
Haka ne.
Eh, wannan shi ne.
Sai wannan issue na insecurity.
Na'am.
Yana mugun damun jama'a wanda an ma kasa gane menene ya sa wannan abin yake faruwa. Saboda na farko ga irin na farko ya ga kamar banditry ɗin nan na kidnapping za ga yawanci 'yan Fulani ne suke yi. So sai ka rasa to su 'yan Fulanin me aka musu? Talaucin ne? Yunwa ce ko kuma akwai wani abu da aka musu wanda ya sa suke hakan? Kuma me kake ganin sun faɗa ne kuma me ake tunanin za a musu su daina? Tunda ka ga yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa mutane da yawa suka daina tafiye-tafiye, wanda kuma tafiye-tafiye yana ɗaya daga cikin wasu, wani maybe a Abuja yake business. Mutane da yawa Abuja suke business. Mutane da yawa yanzu sun daina zuwa Abuja ta ƙasa. Ba za su iya zuwa kuma ta sama ba saboda man ya yi tsada.
Yayi tsada, na'am.
Kuma ba za su iya zuwa Abuja nan ta ƙasa ba saboda suna tunanin za a sace su, da su je su samu 'yar miliyan ɗayan su in aka kama su miliyan 50 za a tambaya, wanda su haƙura.
Subhanallah.
So kaga wannan ma ya rage productivity na ƙasa sosai, GDP, ya me yake da suna, GDP ɗin mu zai ƙasa. So ya kake ganin wannan abin zai kaya kenan?
To, ka san su Fulani ba a iya raba mu da su, mu Hausa Fulani. Shugaban ƙasa mai ritaya ya yi yunƙuri sosai wajen ya ɗan ba su kariya, wajen ganin cewa an ƙirƙirar musu gurarensu da za su ke ranching, suke ciyar da dabbobinsu. Sannan a ba su ilimi ingantacce, yaransu su zama sun gane wannan shanun nasu fa za a iya musu baye, artificial insemination, su haifi shanu turawa wanda za su ke fito da madara mai yawa, da su L&Z ɗin nan, su Habib Yogurt, su Farm Yogo da sauran manya-manyan kamfanonuwa za su zo su ringa nema, har jeji za su bi su. Kaga ba ma sa buƙatar Su ma wani fito waje yanzu suna neman kasuwa.
su su haɗa. Su za a na
Su za a bi har cikin jeji a sai a ba su kuɗi a karɓi madararsu. Kaga wannan zai sa su ci gaba da kiwon shanu, suna producing sosai.
Produce. Su kansu wajen su ma
Wajen su ya zama to sai aka samu matsala, wasu daga kudu sai suke ganin kamar An ɗaure musu gindi.
lively. An ɗaure musu.
Daga wani ɓangaren aka yi ta dai cece kuce iri-iri, kala-kala, ƙarshe abin ya zo bai yiwu ba.
Ya rushe.
Su ma kuma da nasu Fulanin, saboda tun zamanin Audu Baƙo ya zo ya ce zai kawo musu wannan abin, suka ce to waye uban saniya? Aka ce ai babu uba, suka ce ba su yadda ba. To saboda haka shi ma wannan wani abu ne da cultural abu da traditional abu ya janyo ba a samu wannan ci gaban ba. Amma duk sanda aka samu wannan ci gaba, ana nan tafe, Fulanin da kansu ma za su zo su yi wannan abun, kuma za su daina ɗaukan mutane insha Allahu.
Insha Allah.
In suka daina, sai dai ma mu muke bin su jeji da kanmu wannan karan muna neman.
Ba wai a kai ba. Allah ya rufa asiri.
Wannan shi ne, amin amin. Na'am.
To, yanzu a gurguje dai lokaci yana neman cin mana.
Na'am, Malam Salisu.
Me kai za ka iya cewa a kan gabaki ɗaya waɗannan matsalolin gabaki ɗaya, kuma ya kake ganin Najeriya nan da 2035?
Na'am. Gaskiya na sha faɗa kuma zan ci gaba da faɗa. Mu mutane muna da hanzari. Shekaru 50 baya, in ka karanta tarihi, akwai ƙasashe manya-manya da ka sani yanzu da ba masu da wutar lantarki. Ba zan ba da misali ba saboda ba kar a zo a ce na ba da misali da wata ƙasa. Amma mutane su je su bincika, shekaru 50 baya akwai ƙasashe da wutar lantarki ma ba su da ita. Sai yanzu suke samu suke yi. To idan ka duba irin wannan abun, mu kuma wai muna so wai yau shekarar mu 60 da ko bakwai ne, wai muna so wai yau mu dole wai sai mun zama wai duk duniya babu kamar mu. In za ka tuna, Malam Salisu, da a 2002 da kuma zuwa 2010, za ka ga cewa karatun ma ba mutane da yawa ma ba su ma waye da shi ba, musamman arewa.
Ana jawo ka nema Kana ƙi.
Yawwa. Yawwa, to amma yanzu ka ga kowa yana ƙoƙari ya shiga karatu.
Da kanshi.
Motoci ko da su da ita ake ji, ita ake ƙwaya ɗaya ce tal, amma yanzu za ka ga masu taxi ma suna hawa motoci na zamani da sauransu.
Haka ne.
Idan ka duba masana'antu, da a unguwan nan in ana ma aski, wuta in aka ɗauke wuta sai dai a sa ma hula, sai ka tafi har sai an kawo wuta. Amma yanzu ana samun wuta awa 15, 16, wani gurin ma sai a kwana 3 ba a ɗauke ta ba. Akwai unguwannin kuwa da a cikin birnin tarayya za ka iya kwana 10 ma ba a ɗauke wuta ba. To in ka kalla, magana ta domin Allah, ana samun ci gaba. Ko da dai mutane ba haka suke son ya zama ba, mu ringa appreciating ɗan abin da muke samu ɗin. Yanzu ana samun ci gaba. Mu ringa wa ƙasar mu addu'a. Wannan zagin da ake yi da yanzu sai an yi zagi 1000 sai a gode wa Najeriya sau ɗaya.
Haka ne.
To yanzu a juya sai a goge mata sau 1000 Sai a zage ta sau ɗaya.
Sai a zage. Daga nan a ga Bambanci.
Za a zo a ga daidai. Saboda haka masu tasowa yanzu, mu ma dai ba tsofaffi ba ne ba, amma dai alhamdulillahi mun ga wasu abubuwan da wasu ba su gan shi ba, don mun ga mulkin Obasanjo sosai da sosai, mun ga ragowar mulkin, mun ɗan ga farkon mulkin, ƙarshe-ƙarshen mulkin generals da suka yi, sojoji da suka yi. Sannan mun ga mulkin shugaba Umaru Musa Yar'adua, mun ga na Goodluck Ebele Jonathan, mun ga na Muhammadu Buhari, tunda dala ma tana 199 a zamanin shugaba Jonathan.
Amma shugaba Buhari ya bata a 700 ne na ko da 80 ne, yanzu kuma ana maganar ma ta tafi wajen 1,200.
A wajen 1,200 Da wani
Saboda haka aƙalla dai mun ga abubuwa da za mu iya ba da labari.
Kala kala sosai.
To su masu tasowa yanzu kar su yadda a hure musu kunne wai Najeriya ba ta ci gaba ba. Gaskiya Najeriya za ta ci gaba insha Allahu. Mu ci gaba da neman namu na halak, mu haƙura da wani tunanin banga siyasa. Yanzu ma bangan ma baka isa kai ba, saboda sai an kashe kuɗi sosai za a ɗebo 'yan banga.
Wallahi.
Kaga ko yanzu wanda zai kashe kuɗi ya ɗebo mutane yanzu ba su da yawa.
Babu.
Shi ne dai saƙon da za mu ba 'yan Najeriya, su ƙara haƙuri kamar yadda shugabanninmu suke gaya mana, kuma insha Allahu za a samu nasara.
To Allah ya Muna godiya, Malam Ismail Ali.
Wannan shi ne dai abin da zan iya cewa. Da Malam Salisu, ina godiya.
Muna godiya.